Gida ɗaya, haka ma jini ɗaya, guri ɗaya, mun zama tsintsiya.
Gida ɗaya, haka ma jini ɗaya, guri ɗaya, mun zama tsintsiya. Kai kai ɗaya, ni zan ta bibiya. A duniya, ban maka tamkiya. Mai san auren mu da kai yana da kima ne, mai san ya raba ni da kai kwaɗan asa.
Da farko dai sunana Haiba.
Da ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar zana je makaranta.
Da farko dai sunana Abdullahi Sani Abubakar, an haife ni a garin Kano, Hotoro, Tsamiyar Boka Bus Stop. An fi sani na da Abdul DMG Agenda ɓangaren waƙa.
Yaushe Abdullahi ya fara waƙa?
Eh, Abdullahi ya fara waƙa 2015. A can Lagos na fara waƙa, na tafi neman kuɗi. Daga nan na fara waƙa.
Waƙar soyayya kake ko kuma har da ta yabo?
Eh, da ƙasida dai na fara yin waƙe-waƙe na, daga nan kuma sai na aje, sai na ɗan kama ina ɗan yin da na nanaye, saboda in kai na nanaye ɗin mutane suna ɗan ɗaukan kuɗi suna ɗan baka hakan nan, to sai mu ɗan kawo sai mu zura a cikin na ƙasidan, sai ya zama na nanayen ya ɗan yi rinjayen na ƙasida.
Zuwa yanzu waƙoƙi nawa ka yi?
Gaskiya dai in dai waɗanda na tantance ne suke kan any platform na duniya gabaki ɗaya, za su iya kaiwa guda 83.
To,
banda waɗanda ban sani ba haka.
Wacce ce za a iya cewa ita ce bakandamiyarka a waƙa?
Eh, bakandamiya dai yanzu guda biyu ne dai, akwai Jini da Hanta, wanda yanzu duk wani wanda yake yin TikTok in dai za ka wuce abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, to za ka ganta.
To masu kallo za su so ka ɗan rera musu kaɗan daga cikin waƙa.
Eh, akwai inda mata suke cewa gida ɗaya haka ma jini ɗaya, guri ɗaya, mun zama tsintsiya.
Gida ɗaya, haka ma jini ɗaya, guri ɗaya, mun zama tsintsiya. Kai kai ɗaya, ni zan ta bibiya. A duniya, ban maka tamkiya. Mai san auren mu da kai yana da kima ne, mai san ya raba ni da kai kwaɗan asa.
Wannan kalaman macen ne na juyo da shi sakamakon an fi sanin shi. Sai kuma wadda ake cewa kina bleaching, bana bleaching an fara kina da kyawu.
Kina bleaching,
Bana bleaching,
an fara kina da kyawu.
Kai ma ka san ina da kyawu.
Taho mu zauna,
Kai ni gidan ka ni za na zauna.
An fara yar lukutana,
Ɗan lukutina.
Yar lukutata.
So wayannan dai gaskiya dai ana ɗan yin su haka.
To waɗanne irin nasarori ka samu a harkar waƙa?
Gaskiya nasarorin da na samu suna da dama, dan da yadi ma wanda nake sa irin ɗan 150 ɗin nan ne. So yanzu kuma ga nan har ya kawo ma za ka ba da aje kantin kwari a ɗan zaɓo maka shaddodi guda biyu, uku, huɗu, har ya kawo ma iyayenka tun suna cewa daina daina, har ya kawo in za ka fita ana cewa Allah ya kiyaye hanya, amma dai a daina. Kun ga ko ai harka ta ci gaba.
Wane buri kake da shi da kake so ka cimma a harkar waƙa?
Gaskiya burin da nake da shi in dai a rayuwata ne, ina ga har na mutu ma ba lallai in cika wannan burin ba, sai dai in Allah dai ya yi, saboda ni ina so in ga ma na zama ni ne high saman kowa a duniya. To amma kin ga ko ai za a fafata ko?
To ƙalubalen da aka fuskanta a harkar waƙa?
Eh, ƙalubale na farko shine studio ma da na fara zuwa, gaskiya na je yin ƙasida ne, sai aka ce mun ta gaskiya wannan yaron ba lallai ya ci da waƙa ba, saboda da ɗin kin gane ina ɗan sai da turare kuma ina yin shushana, ina yin jagwal, ina sai da wayoyi, sai ya zama sai ina ɗan tarkato kuɗin ina kawowa. Sai ranar sai na ba mai studiyon labarin yanda ake nake samun wannan kuɗi nake zuwa nake buga waƙa. Shi kenan sai ya ƙyalƙyale da dariya, sai yake cewa to gaskiya gwara ka tsaya iya ƙasidan, dan in ka dawo nanaye ɓadda kuɗin zai yi yawa kuma wahalan zai yi yawa. Kuma sakamakon da gidanmu ana ɗan yin irin taliya haka in an siyar ɗan riban dai ina ɗan ƙarawa a kai, kin gane ai na yi waƙa. So sai ya zama su ma ina ɗan tatse su dai, sai yake ce mun in aje kar ya zama na shigo harkar nanaye, na tsaya iya ƙasidan ina yi. To ni kuma dalilin wannan sai na ce to ni na ma daina ƙasidan, sai na dawo. Wannan dai gaskiya shine ƙalubalen da na fara samu, saboda in ƙalubale ne na rayuwa kamar jama'a ba.
Bana ma yadda a yi musu da ni. In ma an fara ina cinye mutane wajen labari haka, kin gane ai, sai ya zama cewa mutane ba sa danne ni ko wajen surutu.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga ƙananan mawaƙa?
Eh, ƙananan mawaƙa kiran da zan fara yi gare mu, don ni ma ban gama fitowa cikin manyan na shiga ba, shine a dage da biyayya, a dage da biyayya. Duk inda ka ji an ce hanya ne wanda za ka samu promoting ɗin kanka, ya zama cewa ana sauraron ka, ana kallon ka, kana samun ci gaba. So wa'yannan mutanen ka dinga yi musu biyayya kamar irin ku irin ku kenan, ko ba haka ba? Tunda hanya ne wanda za a taimake ka in ka taka wani matakin. In ka ga dama ka yi ƙarya ka ce kuɗi ka ba su, in ka ga dama ka yi ƙarya, kai duk dai abin da ka ga dama za ka yi. In ka ga dama ka faɗi gaskiya sakamakon nasarorin da ka samu, in ka haye maybe ma in suka ce kai ka zo aka yi fira da kai, sai ka ce ai kaza kaza, ka fara kwane-kwane.
Me za ka faɗa wa masoyanka da watakila suna ta hawa waƙarka amma ba su san kai ba ne mai ita?
Kai ma ka shigo kenan ƙwarai. Eh, abin da zan ce musu shine dai kamar yadda aka yi firan nan da ni, in aka baka labari aka ce ma an yi firan da mawaƙin a wannan gidan rediyo Freedom, kai ma sai ka garzayo ka leƙo domin ka gani akan hanya. In na ɗan fito ana ɗan gaisa, ana ɗan jin daɗi, domin dai ku dinga gano ni. Ai gano ni nake so a yi, shi yasa ma har na shigo nan gurin nake ɗan tattaunawa da jama'a.
Kana fuskantar ƙalubale irin na masoya akan ga yanda mawaƙa kan burge musamman 'yan mata?
Eh, gaskiya ina fuskanta. Wata ma in ta ji waƙar, in ta zo sai ta ce ya na gan shi ɗan ɗin haka wai a ƙasa. In ta zo, ka san abinka da mata, sai ce wallahi ɗan ɗin ɗan ƙarami. Kuma mafi akasarin waɗanda suke ce min ɗan ƙaramin, za a ga matan ba su fi irin shekara 18 ɗin nan ba haka, ka gane ai. So kuma ka san dai namiji dai ko yayan yarinya ne, in ya zama tana da ƙawaye, in ƙawayen suka zo yayan sai ana mara kallon yaro, sai ka ji ana mara kallon yaro, kuma fa ƙawayen ƙanwarka ne. To irin wannan abin dai gaskiya ina samun ƙalubalen shi game da mata.
To a yi sallama da masu kallo.
So masu saurara, zan iya ce muku ina godiya, ina muku fatan alkhairi 100%. Duk wani wanda yake son waƙa na, kowane platform kake a cikin duniyan nan, in dai ka je ka rubuta Abdul Agenda Topic, so in Allah ya yarda za ka samu waƙoƙi na ko guda nawa kake. In ma kana yin aiki da Shazam, za ka iya in short ɗin waƙar na ka ji haka za ka iya karawa, so za a nuna maka mawaƙin da komai da komai nashi in dai ka je ka rubuta wannan sunan. Kuna tare da Abdul DMG Agenda.